Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare ka ya haifaffen cikin Ka'aba. Ranar 13 ga watan Rajab, a shekara ta 30 bayan shekarar giwa, shekara 30 bayan haihuwar fiyayyen halitta annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kafin aiko annabi da shekara 10, kafin hijira daga Makka zuwa Madina da shekara 23. Sayyida Fadima bintu Asad, matar Abu Talib, a lokacin da cikin da take ɗauke da shi ya cika wata 9, lokacin haihuwa ya yi. Ta fito tana cikin tafiya, ta zo daidai Ka'aba, naƙuda ta kama ta. Ta ɗaga hannu ta yi addu'a ta ce, ya Ubangijin wannan ɗaki, ina kamun kafa da kai kuma da wannan ɗan da ke cikin cikina, ina tawassuli da shi, ka sauƙaƙa min haihuwata. Nan da nan sai bangon Ka'aba ya tsage kawai, sai da Fadima bintu Asad ta shiga ciki. Yazidu ɗan Ka'anabi yake cewa muka yi ƙoƙari mu je mu ga me ke faruwa, sai muka ga bangon nan ya ƙara komawa ya haɗe kamar bai buɗe ba. Sai muka fahimci cewa lallai akwai wata mu'ujiza, akwai wata aya ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan waje. Bayan kwana 4 ta fito da Imam Ali alaihi salam, ta haife shi a cikin Ka'aba. Kafinsa ba a haifi wani a Ka'aba ba, hakanan bayansa ba a haifi wani a Ka'aba ba. Wannan falala ce, wannan daraja ce, wannan baiwa ce, wannan matsayi ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake banci Imam Ali alaihi salam da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tarbiyyantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda ya zamanto cewa annabi tarbiyyar Allah ne. Sai Imam Ali ya ce, ni kuma tarbiyyar annabi ce, domin duk irin abin da Allah ya koya wa manzon Allah yana koya wa Imam Ali alaihi salam. Kulaini ya rawaito wata riwaya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an kawo masa wasu rumman guda biyu. Mala'ika Jibrilu ya kawo wa manzon Allah rumman guda biyu. Sai manzon Allah ya ɗauki rumman ɗin nan guda ɗaya ya cinye shi shi kaɗai, ya shanye wannan rumman ɗin shi kaɗai. Sai kuma ya ɗau na biyu sai ya raba shi biyu, sai ya sha rabi, sai ya ba wa Imam Ali rabi. Imam Ali alaihi salam ya tambaye shi ya ce, ya Rasulallah, na ga an kawo maka wannan rumman guda biyu, ka ci ɗaya kai kaɗai, sannan kuma ka raba ɗaya guda biyu, ka bani rabi, ka sha rabi. Menene sirrin da ke cikin wannan al'amari? Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce masa, ai wancan rumman na farko da ka gani annabta ce, ni ne cikamakin annabawa, ni ne cikamakin manzanni. Bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babu wani annabi, babu wani mursali da zai zo. Dan haka da shi aka rufe ƙofar annabta. Ya ce wannan rumman ɗin da ka gani na farko na cinye ni kaɗai, na shanye shi ni kaɗai, annabta ce. Kai ba ka da rabo a cikin annabta, kai ba annabi ba ne, Ali ba annabi ba ne, domin babu wani annabi tare da manzon Allah, kuma babu wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya ce amma rumman na biyu kuma da kake gani, shi wannan ilimi ne. Babu wani ilimi da Allah ya sanar da ni face sai ya umarce ni in sanar da kai wannan ilimin. Wannan shine misdaƙin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ni ne birnin ilimi, Ali kuma shine ƙofa ta wannan ilimi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan yana nuna mana matsayi da girma cewa idan kana so ka isa ga manzon Allah, to sai ka biyo ta Ali. Idan ku ka ce kana son ka isa ga manzon Allah ba ka bi ta Ali ba, ba za ka kai ga annabi ba. In ku ba ka isa ga annabi ba, ba za ka kai ga Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Assalamu alayka ya amiral mu'minin wa rahmatullahi wa barakatuh.